Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ganin wannan halka ce ta 11 ko 12, ta 12 akan demokradiyya bainal khairi wa sharri wa bainal haqqi wal batil. Demokradiyya a tsakanin sharri da alkhairi, demokradiyya a tsakanin gaskiya da ƙarya. Wannan ce halka ta 12 insha Allah. Inda muka kwana ga halka da ta wuce shine bayani akan ɗabi'un ma'aikatanmu na gwamnati. 'Yan bokonmu école sans mélange, 'yan bokonmu 'yan lakwal waɗanda ba su da ilimi na addini, sun kwankwaɗi tarbiyyar Faransa ne zalla. Da haka kamar yadda muka gayi, akwai manufofi guda biyu. Su Turawa suna da manufa da tsari wanda suke bi dole. Duk shugaban ƙasan da ya hau dole ya bi wannan tsarin. Tsarin shine na kare 'yan su, maslaharsu, ƙaruwarsu da ci gaban ƙasarsu. Da haka ba zai kare wato abin nan ba, maslahar kanshi ba, ko 'yan kanshi, ko wato ci gaban kanshi da ɗiyan shi ba. A'a, dole ne ya kula da 'yan ƙasa. Mu kuma 'yan Afirka sai suka koya mana, mu kuma ɗan bokon Afirka an koya mai son kanshi ne shi kaɗai. Da haka za ka ga mafi yawan 'yan boko, ban ce duka ba, wato kowane ba ruwan shi da kowa sai kanshi. Kanshi kawai da matar shi da ɗiya ne. Kamar yadda rayuwar Turai, duk Bature famin shi shine mata ta da ɗiya ne kaɗai. Uwa ta ma ba famin shi bace, ba sai ya ɗauki nauyinta ba. Uba ne ma ba ya cikin famille, ba zai ci gado ne ba sai in testament yayi da sauran ire-irensu. To mu ma nan abin da aka tarbiyyantar da shugabanninmu shine wato abin nan maslaha kansu, amfanin kansu kaɗai. Da haka in dai sun samu kuɗi, sun gina rayuwarsu da ɗiyansu, ba ruwansa da duk halin da ƙasa za ta shiga da 'yan ƙasa. To wannan tsarin da aka aza mu kan shi, to kuma kan shi ne har bisa ma'aikata. Su can suna gina ƙasanmu, mu kuma nan kowa yana gina kanshi kaɗai. Har ma'aikatanmu na gwamnati suna bisan wannan tarbiyyar. Da haka za ka ga ma'aikata kowa ba ruwa ne da yanda ƙasa za ta ci gaba. Aya dai za a yi shi dai shi ya ci gaba. Da haka idan ma'aikata ce, ba ruwa ne in dai ma'aikatar ta gwamnati ce, ta ci gaba ko kar ta ci gaba, oho. To da haka wannan shine muke cewa sai an canza. Da haka tsarin da muka baro a baya ba tsari ba ne ba namu, tsari ne na 'yan mulkin mallaka da suka tsara mana domin su ci gaba da mulkinmu. Da haka dole sai an sake komi, duk da wanda bai dace, duk abin da bai dace ba. Abu na farko, za ka gani wato ma'aikaci yana zuwa ma'aikata en retard. Da haka bai damu da ya zo da lokaci ba, a kan lokaci ba. Za ka je ma'aikata ƙarfe 9 ka iske ma'aikaci bai zo ba, ƙarfe 10 ka iske ma'aikaci bai zo ba. Yau yau ɗin nan maganar da nake yi, akwai wato birokin da na je na iske aka ce ai ma'aikacin ai sai 11 yake zauwa, kuma ma'aikatar gwamnati ce, sai 11 zai zo. Da haka abu na farko, ku sani ya ku ma'aikatan Nijar, ku musulmi ne. Da haka idan aka ɗauke ka aiki, an yi alkawali za ka riƙa hawan aiki ƙarfe 9. To duk lokacin da ka ɓata, duk retard kin da ka yi, ana biyan ka da kuɗin musulmi, ranar ƙiyama sai ka biya. Ana biyan ka awa daga ƙarfe 2, ƙarfe 8 zuwa lokacin da aka tsaida ka tashi. Sai kana ƙin zuwa kan lokaci, retard ko na minti 10 kai babu uzuri, ranar ƙiyama sai ka biya, ka san da wannan. Abu na biyu, aiki da aka baka amana ce. In ba ka iyawa tun farko sai ka aje. An baka amana ne na wato aiki na ƙasa, ana biyan ka da dukiyar ƙasa. To amana ne ka yi wannan aikin da gaskiya, ka yi shi da amana, ba sai an sama ido ba, ka san Allah yana ganin ka. Da haka nan wato su can Turai haka suke a wajen aiki, retard suke zuwa ko kaɗan. Akwai ma'aikatan nan da idan ka kuskura kai retard na minti 5, Matuƙar babu uzuri, wato ya isa a kore ka daga aikin, sai ma an maka tara, kai in ma ta ɗauro sai ka je kaso. Akwai wani abokina da ke wato Turai, yana Belgique, ya ce kamfanin da suke aiki kamfani ne wanda yake wato usine ce, wato wuri ne na ƙera abubuwa. Wasu biduduwa ne suke zowa, ana turo su, ana turo su. To idan suka zo wani wuri, kai ne kake ɗauke wannan biduduwan kana ajewa, ana tura kana ajewa. To da haka ko da uzuri ya kama ka ga hanya, misali ka shigo taxi ko wani abu suke ce ma moro da sauransu, sai aka samu wani panne, to dole ka yi gaugawa ka yi téléphoner, ka ce maza maza a aza wani wurinka, nan da minti za ka samu retard ta minti 5. Domin idan ka kuskura ka yi retard ta minti 5, waɗannan biduduwan ana ta turo su, ana ta turo su, za su taru, su taru, su taru, su yi bloqué, a samu haɗari mai girma, a samu asara mai girma. Da haka ba ka da izinin ka yi retard na minti 5. Da haka su can lokacin da wato masu ilimin duniya ke cewa time is money, lokaci kuɗi ne, lokaci wato tsada gare shi. Lokacin nan ne shi ɗan Afirka ake ba shi aiki ya ƙi, sai sa'ad da ya ga dama, sai lokacin da ya ga dama ya je, kuma duk lokacin da ya ga dama ya tashi ya tafi shi. Abu na biyu cikin munanan ɗabi'un mutanenmu, wato abin nan, kashe ƙasa, kashe kamfunan ƙasa. Da haka za ka gani ma'aikatanmu, matuƙar dai ma'aikatan ba tasu bace, tunda dai ba tasu bace, ta ƙasa ce, to ba wanda ya damu kamfanin ya mutu ko ya rayu, oho. Shi yasa mafi yawan kamfunan da aka bari Nijar, wato sun mutu. Mafi yawan kamfunna da ake cewa Jauri ya tanada sun mutu. Ya ai dalilin rashin ci gaban daga 'yan Nijar kin ne. Da haka nan ina son ku samu misali, duk kamfanin da wato privé ne, akwai mai shi wanda ba na gwamnati ba ne, za ka ga ya kula da shi sosai. Wannan kamfanin ba za a bari ya mutu ba, kuma za a bunƙasa shi, a bunƙasa shi, a bunƙasa shi. Zan ba ku misali, hilin jirgi babba na Yamai, sai da ta kai ana cewa kamfanin, wato abin nan ne, siège babba na Rimbo na Maraɗi ya yi hilin jirgin Yamai kyawu. Yakin dole aka zo aka kama gyaran hilin jirgi. Sabida mi? Sabida shi mai Rimbo kamfanin shi ne, da haka zai kula ya ƙawata shi, ya gyara shi. Shi kuma hilin jirgi, wani wuri inda muka zanna za mu ta aikin haji, bisan wasu duwatsu duwatsu ne aka sa mu cikin wata magaza magaza, wato mai ƙura. Kai ka ce fagen daga ne muka je, cikin wani ɓangare ne muke na hilin jirgin Yamai. To da haka me ya ja wannan? Wai tun da dai hilin jirgin na ƙasa ne, nan da wannan hilin jirgin na wani mutum ne wanda nashi ne personal, da an inganta shi, da ba a bari ya lalace. Ku ɗauki misalin abin nan ne poste, wato ma'aikatar poste, inda da ake aika wasiƙu da sauransu. Lokacin nan babu babin nan, babu salula, babu internet, babu, babu. Wannan kamfanin shine fara kawo téléphone na dagwanai, wanda za ka ɗauka ka tai da shi gona, ana gwadawa ga télé, ga mai dagwanai yana magana daga gona. Salula da ta fara zuwa Nijar, wato ta poste ne, kamfanin aka ce mashi Sonitel daga baya. To wannan kamfanin na Sonitel, tare da cewa shi kamfanin yanzu haka duk réseau na ƙasa shi yake rabawa, amma saboda kamfanin na gwamnati ne, yanzu ka gani wato abin nan ne ya, Airtel ta zo ta tsere mashi, Moov ta tsere mashi, Orange ta tsere mashi. Saboda menene kaɗai? Tare da cewa duk gidajen da ke gare kaf na Nijar ba inda yake haya kamfanin. Saboda babban kamfani ne na ƙasa, kowace jiha yana da gida, kowane hatta ma wasu département département yana da gidaje. Maimakon wannan kamfanin a ce an bunƙasa shi, yanzu kuɗin da masu Airtel suke kwashewa miliyar miliyar par jour a wuni, kuɗin da kamfanin Moov ba na ƙasa ba ne yake kwashewa, suke tatsewa daga wannan ƙasai suna huta ta dalilin abin nan kira da muke ta salula da internet, da kuɗin da abin nan ne muke da suna Orange ke kwashewa. Wato kamata a ce wannan kuɗin gaba ɗaya ba su hita daga Nijar. Kamata a ce wannan kamfanin na farko, wato na poste, shine wato duka ke kwasa wannan kuɗin. Kenan mu yi téléphoner, kuma kuɗin da duk muka zuba su sake tsaya a ƙasanmu. Amma me yake faruwa? Saboda kamfanin ba na gwamnati, ba nasu ba ne, personnel. Shine farko, amma yanzu shine baya. Na kawo nan ne a matsayin misalai. Duka kamfanonin gwamnati haka nan ne. Kai, abin takaici, lycée technique, lycée technique wannan, in kaga kayan aikin da suke da shi, Amma an ƙi aikin da su, sai ka sha mamaki. Akwai wani bawan Allah yanzu ya rasu, Allah kai mashi rahama, wato Maître Abana, ya kai ni ya gwada mini wato na'urori da kayayyaki na ƙere-ƙere. Wato wannan lycée technique in sun ga dama suna iya ƙera mota yanzu da ake, suna da kayan ƙerawa. Amma an aje, ba za a bunƙasa ba tun da dai na ƙasa ne. Abana yake ce mana, kaga waɗannan manya-manyan injinan? Ya ce eh, wasu ƙasashe suka ba mu su. Sai dai in mun ji za su zowa wajen ziyara, sai mu kakkaɓe su, mu goge su, mu tada su, don in sun zo a gwada musu suna motsi. Don saboda kada gaba su ƙi ƙaro mana wasu, amma ba a komi da su. Wato ɗan bokon Nijar kenan. Abu na gaba, wato abin nan, cin hanci dole ta kai inda kusan ko'ina cin hanci ya shiga. Alhali kuma kowa yana cewa ai babu wata ƙasa da za ta ci gaba da cin hanci. Duk ƙasar da cin hanci mata katutu, wannan ƙasar akwai wahala ta ci gaba. Kuma akwai wahala ma ta samu zaman lahiya da ƙaunar juna da alkhairi, saboda sharri na cin hanci. Wata rana wani juge ya tara mu masu wa'azi, ya mana wato abin nan ne, ya mana daura, ma'ana ya ba mu formation bisa magana cin hanci. Ya nuna mana dukkanin cin hanci laihi ne. Amma ya ce mana kaza cin hanci ne, kaza cin hanci ne, kaza. Wannan juju sai dai kwanuka yana mana bayani akan matsalar cin hanci. Amma a ƙarshe ya ce a cikin cin hancin ma, wato abin nan rashawa, cin hancin ma wani ya fi wani girman matsala, wani ya fi zama babban laifi a gare su, su jujoji. To a yanzu ba hanci ba, wasu ma'aikatan nan har da kai ake gama ana cinyewa, har da kunnuwa da sauransu. Me nake nufi? Ya ce cikin cin hanci, cin hancin da ya kowane irin cin hanci laihi, ba kamar cin hancin da ya shahi likita. Wato domin yana da alaƙa da rayukan mutane. A ce likitoci ba za su yi aiki da gaskiya ba sai an ba su kuɗi. Likitoci ba za su yi aiki da gaskiya ba bayan ana biyan su sai in sun samu kuɗi. Wato cin hanci na biyu mahi muni, ya ce ba kamar cin hanci da ke da alaƙa da shari'a. Domin su masu shari'a, jujoji da duk wani wuri inda ake kai shari'a, wurin, wato wuri ne inda ya kamata su kare haƙoƙin mutane, wato su kare zub da jinin mutane, su kare tashin hankali tsakanin 'yan ƙasa. To sai kasance waɗanda ke yin wannan sai an ba su cin hanci. Wato ka kai ƙara kana ji kana gani da gaskiyarka a taushe maka haƙƙi. A kamo ka ba kai laihin komi ba, a ɗaure ka bisan ƙarya, a ba iko cin hanci su ɗaure ka, su ɗaure mai gaskiya, su saki mara gaskiya. To wannan ya ce babban bala'i ne, jujon yana karantar da mu, ya ce domin shi ke kawo bala'i cikin ƙasa da rashin zaman lahiya. Kana da gaskiya ka kai ƙara, an ƙi baka gaskiya. Ba ka yi laihin komai ba, an ɗaure ka akan ƙarya. To in mutum in ba don zuciya ta musulunci ba, shi ke sa mutum ya zama ɗan ta'adda. Wato wannan kenan. Abu na gaba, wato abin nan kenan, cin hanci. Kusa akwai cin hanci a musulunce, akwai cin hanci a barikance. Akwai cin hanci, akwai a cikin dokokin 'yan demokradiyya, akwai abin da a musulunce ke cin hanci. Yanzu mu a musulunce, idan wato mutum ya ba, zan kawo misali, idan mutum ya ba da kuɗi sai ya tai ya gina gidan giya, sai ba da kuɗi aka ba shi izini ya gina gidan giya, ko ya ba da kuɗi aka ba shi izini ya gina gidan karuwai. To mu a musulunce ya yi cin hanci, wanda ya amsa ma ya yi cin hanci. Amma ga dokokin 'yan demokradiyya, ba ma sai ya ba da kuɗi ba za yin gidan giya, ba ma sai ya ba da kuɗi ba za yin gidan karuwai, don su wajen su halal ne. Amma mu a musulunci haramun ne. To misali ne wannan. A gurguje, uwa masu albarka, sai kuma wato tatsar samammiyar dukiya. Me nake nufi da wannan? 'Yan bokon Afirka su ba a koya musu ba su tashi tsaye, wato abin nan, su samar da dukiya, su tashi tsaye su bunƙasa ilimin technology, su tashi tsaye su bunƙasa ilimin kiwo, su tashi su bunƙasa ilimin noma, su bunƙasa ilimin kasuwanci da sauran irin, ba a koya musu ba. Wata rana nan Maraɗi, Chambre de Commerce, aka kawo mana wani ɗan Nijar ne, amma kaman Bature yake, ya ƙware bisan ilimin kasuwanci. Ya ce sai dai ɗauka tai ake ana kai shi ƙasashen Turai, yana koya musu fannin kasuwanci, amma nan cikin ƙasa ba a damu ba. Shi ne ke karantar da mu.
Ɗan boko a tsarin kasuwancinsu na Turai sai da ya sabke mana littafi bisan kasuwanci ɗai ɗai har guda shida, sama da wata guda muna halarta. Yake cewa shi wato ma'aikaci ga tsarin kasuwancin shi na 'yan bariki, dole ne ka yi salaire ga kanka cikin jarinka, ka hidda ma kanka salaire, kuma cikin salaire kin hannu ya zana sarai. Sai muka ji cikin abin nan, wato abin da kake ci da abin da kake bin ruwa da abin da kake sa ma motarka essence da wane ne duka komai sai ka rubuta, ka san ga wata nawa kake kashewa, a wata riban nawa take shigo ka, wato kayanka na saida, kar ka sa tsada da yawa, kar ka sa arha da yawa, duka ya koya mana. Da ya zana gaba ɗaya cikin wato kuɗin da mutum zai yin programme kin shi na wata guda, babu kyauta a ciki, babu sadaka. Muka ce wannan programme naku babu kyauta, babu sadaka. Ya ce ka san tsarin ba na musulmi ba ne. Da haka nan abu na gaba, sata. 'Yan bokon Afirka wato sun zama su ne manyan ɓarayu. Kaga shugabannin ƙasa su ne mafi girman ɓarayu. Hatta kai ana ce ma wani wasu shugabanni wato un président plus riche que son pays. A ce wai shugaba ne wanda shi kaɗai ya hi ƙasar shi arziki gaba ɗaya, saboda ya kwashe arzikin ya koma nashi. Su kuma Turawa su can, idan aka samu shugaba da wani ɗan ƙaramin cin hanci ko wata 'yar ƙaramar dukiya 'yar kaɗan ta ƙasa ya ɗauka, ta isa koma ya sauka sai ya yi kaso. Sabida mi? Sabida doka gare su tsari, bai da izinin satar dukiya, bai da izinin yin cin hanci shi shugaba. Kai akwai ƙasashen da ma ake halba minista har lahira idan aka samai da laihin cin hanci ko sata. To mu kuma na Afirka, idan ka ji an ce wani an naɗa shi minister, sai ka zo ana yi ma famille shi, gidan shi, mes félicitations, ashe wani ya zama minister, ana eh, ai wani ya zama minister. To ana ma dangin ne barka, ko sun gane ko ba su gane ba, ko sun yadda ko ba su yadda ba, ana musu barka ne, wato lisanul hal, ashe ɗan gidanku ya zama babban ɓarawo, kuna eh, to barka ku kun ji, muna muku barka da ɗan uwanku ya zama babban ɓarawo. To da kai tsaye har ma abin mamaki ne a ce wai mutum ya zama minister, wai bai tara dukiyar da ba har ya mutu yake ci. Ya za a yi ƙasashe su ci gaba da irin wannan? Ba ana maka wai barka ba ne ɗan gidanku ya zama minister don zai samun salaire, ba da haka nan ba ne. Ana muku barka ne ɗan gidanku zai ta yi sata. Shine kawai ake yi. An ɗaure dubban mutane da suka yi sata akuya, wani suka yi sata awa, wasu raƙuma, wasu tumaki, wani ya saci salula. Dubban mutane suna ɗaure da kotun 'yan demokradiyya. Amma ministoci sun sashi miliyar miliyar, su suna yawo, ba mai ci musu ƙala, suna ma kamo wasu masu marasa laifi suna ɗaurewa. Wannan shine aƙidan 'yan bokonmu, irin tsarin da 'yan demokradiyyar duniya suka koya musu. Da haka duka waɗannan kaga dole sai an sake shi. 'Yan uwa masu albarka, a gulguje, yau muna Attanin ko lundi. Lundi yau sha abin nan, lundi le 29 janvier 2024. A wannan rana jiya jiya nan Nijar da Mali da Burkina suka hice daga CEDEAO, ko ka ce ECOWAS. Sabida wato sun hice ne daga tsari na karnukan Yahudawa. Sun hice ne daga wata sandika mai takorin Yahuda da Turawa, kafira masu jajjayen kunnai, maƙiya Allah, maƙiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maƙiya Afirka, maƙiya duk wani mutumin da ba Bature ba a duniya. To haka wannan wato ƙungiyar ta ECOWAS, ko a ce abin nan CEDEAO, abin da take kenan a wannan matsayi a yanzu. Wato wata ƙungiya ce da arnan duniya masu zudda jinin mutanen duniya suke amfani da ita. To wannan ƙungiya a jiya jiyan nan ƙasashen nan sun ce sun hice. To da suka ce sun hice, akwai tattaunawa a kai. Wai me yasa suka ce sun hice? Abu na ɗaya, ya kamata a hice daga ECOWAS sabida mi? Sabida aikin da take yi ba a kanta ne aka kafa ta ba. An kafa ta ne aka ce domin tattalin arzikin Afirka. Sai ta zamanto ma mai watsa arzikin Afirka da karya arzikin Afirka. Ba an kafa ta ba ne domin siyasa, ba an kafa ta ba ne domin demokradiyya. La, mafi yawan ma wanda suka kafa ta sojoji ne. Abu na biyu, sannan kuma ba ta aiki da dokokin na ECOWAS. Da aka kamar yanzu wato abin nan, takunkumin da aka sa mana, da za ka bi cikin statut na ECOWAS da dokokin na ECOWAS, abin da take da damar yi da wanda ba ta da damar yi, za ka samu ta kafa mana takunkumi ne, tana gallaza mana akan abin da baya cikin dokokin ECOWAS.
Kenan ita ECOWAS ba da doka take aiki ba, abin da ta ga dama take aiki. To don haka ya kamata a yi watsi da ita. Abu na uku, wato ECOWAS ta zama wato sandika ta manyan maƙiyanmu, ta zamanto wato wata sandika ta demokradiyya. Yanzu ba ƙungiya ba ce ba mai magana arziki, a wata sandika ce ta kariyar demokradiyya kawai zalla da kariyar manuhohi na manyan 'yan demokradiyyar duniya. Abu na huɗu, ta koma ba ta wato abin nan, ta koma ba ta Afirka ba, ita CEDEAO yanzu ta Turawa ce, ta Kafirawa ce, ta Faransa ce, ta Amurka ce, ta 'yan mulkin mallaka ce, ta manyan azzaluman duniya ce. Yanzu ECOWAS ta bayyana ga hili ba ta 'yan Afirka ba ce. Mu kuma Afirka muke, an ce dama an girka ta ne saboda mu 'yan Afirka. To tunda ta koma ba tamu ba, ta koma ta waɗanda ba ma 'yan Afirka ba ne, to mu 'yan Afirka ne, ina mu ina zama a ciki? Dole ma ya kamata mu hita. Abu na domin taron su ya bayyana haka, ga taron ECOWAS ana yi, amma wajen kashi 99% duk Turawa ne. Kuma ba sai ɗaukar wata decision ko wani hukunci, dole sai an ruga, sai Turawa sun ce kaza za ku ya kan su yi. Abu na biyar, ta ci amanar 'yan Afirka, domin an tsara ta ne da maganar za a ci don Afirka ta ci gaba, amma yanzu ce ke kamawa wajen ruguza Afirka, da ita ake haɗa kai wajen hallaka 'yan Afirka, da ita ake haɗa kai wajen mi tursa ta 'yan Afirka da yi ma 'yan Afirka mulkin mallaka. Abu na shidda, wato ba ta da amfani ita ECOWAS, ba ta da amfani, babu amfani. Domin abubuwan da ake yi na ECOWAS, bakinta a ce akwai karta na ECOWAS, wato akwai, wato in za ka shiga ba sai ka yi menene passport ba, shi ma ba ya da amfani, mu mun sani. Abu na gaba, tun da aka kawa wato CEDEAO, ko kwalta ta metar ta 10 kilometer ba ta yi ba, wato ba ta kulla komai ba, ba abin da ta yi na wato wanda ke na ci gaba. A gulguje, wato sannan abu na bakwai, wato shine in ma akwai amfani ga ECOWAS, wasu na cewa hitanmu wai ba ta da amfani, wasu na cewa mu hice daga ciki yana da amfani, wai saboda idan muna ciki akwai ɗan amfani kaza kaza. An gaza yin bayanin amfanin, don magana ce ta magana shiga kan iyakar Najeriya ko Benin. Najeriya yau wajen shekara 6 ko can iyaka rihe take, tun muna demokradiyya aka rihe. Benin kuma ta ci amanar mu, mun bar ta, mun samu wani wuri inda za mu yi. Da haka maganan mu shiga kuma, ko akwai ECOWAS ko babu ECOWAS, muna zuwa China ba ECOWAS bace, muna zuwa Dubai ba ECOWAS bace, 'yan Chad suna zuwa Najeriya ba 'yan ECOWAS bane, 'yan Sudan suna zuwa Najeriya ba 'yan ECOWAS bane. Da haka ko ce akwai yarjejeniya ta ƙasa, idan kai passport, wato dole a barka ka shiga wata ƙasa ka abin da ya kai ka kayo, matuƙar baka taka doka ba. Abu na gaba kenan, in ma akwai amfani, to sharrin ECOWAS ko ka ce CEDEAO ya lillinka amfanin da ke ciki. Wato shi kuma a musulunce, irtikabu akhaffi dararain wajibun. Idan matsaloli guda biyu suka tunkaro ka, dole sai sun same ka, to sai ka zaɓi ƴar ƙaramin matsala ta same ka, ka tsira daga babban matsala. To ECOWAS koda tana da amfani, tun da sharrin da ke ciki ya fi amfaninta yawa, a musulunci wajibun, dole mu yi watsi da ita. Abu na takwas shine wato ta yi magana ta sauya, ta yi magana ta sauya, ba ta bin doka. Yau ta ce ta yanke hukunci tare da sojojin Nijar, su ma wato shugabanni ne, gobe ta koma ta tada, ta yi magana tana ƙaryata, ba mu rasa amfanin yin hulɗa da ita. Abu na tara shine kuma wato kama ma manyan maƙiyanmu. Yanzu ta koma wato ɓangaren manyan maƙiya masu son kashe mu, masu son su bautar da mu, su ci gaba da mulkin mallaka a ƙasashenmu, su kwashe arzikinmu. Yanzu ECOWAS ita ce ke kama wurin dole sai an cilata mun ci gaba da bauta, sai an cilata mu mun ci gaba da ana mana sata. Ɓarawo ne ke ma sata, sai wani zo ce dole ka haƙura ya ta ma sata, in kuma ka ce ka ƙi, zan kama ma ɓarawon mu kashe ka. Yanzu ma haka zaman ECOWAS take. Abu na 11, wato amfani da ita domin hana mu samun incin kai. Yanzu ECOWAS ta zama wani tarko na Turai da take amfani da shi domin hana 'yan Afirka wato samu incin kansu. Abu na 12, wanda shine na ƙarshe kuma, wato haɗa mu rigima. Ba batun mu 'yan Afirka ba, wai mu samu incin kanmu ko mu taimaki kanmu. A'a, ECOWAS yanzu aikin wato Turawa na amfani da ita wurin haɗa mu haɗa da mu da 'yan uwanmu. Ta haɗa mu fitina da mu da manyan maƙwabtanmu, yanzu kamar Nijar da Najeriya, ko sunan ma nasu Nijar Najeriya. Tun da muke mu taɓa ganin wai cewa ko Nijar za ta yaƙi Najeriya ba, ko Najeriya za ta yaƙi Nijar ba, sai ƙarƙashin ECOWAS. Wannan kaɗai ya isa bala'i. Duk abin da za a ce a yi amfani da shi a haɗa ka da babban aminin ka rigima, ko a haɗa ka da babban maƙwabciyarka yaƙi.
To wannan abun ka rabu da shi dole ne, ko shi ko da duk babu wani laifi sai wannan ya cancanci a rabu da ECOWAS, ko da babu wani laifi sai ƙoƙarin haɗa Nijar da Najeriya yaƙi shi kaɗai, to ya isa zama dalilin da ya kamata mai watsi da CEDEAO. Da haka nan muna roƙon musulmi mu ci gaba da addu'a, Allah sa wannan rabuwa da muka yi da CEDEAO wato zama ba mu ba, wallahi har maƙwabtanmu Najeriya ina ne, in dai dama ba suna da wata manufa mummuna game da mu ba, su kansu ya kamata a ce sun yi fatan mun hita daga ECOWAS. Don misali, kai ne ke da babban amininka, babban makwabcinka, sai wani ya ce matuƙar kana cikin ƙungiya kaza sai mun sa kun kashi junanku. To kai da kanka ka yi fatan shi wancan ya hita daga ƙungiyar ko kai ka hita, don kar a haɗa ka bala'i da babban makwabcinka, bala'i da ɗan uwanka. Wace irin ƙungiya ce ta banza da wahi da ba ta kawo mana alheri ba, sai da ta yi dalilin zudda jininmu da kashe junanmu? Da haka wannan ƙungiya ba ta da alheri, ko wannan kaɗai ya isa mu yi watsi da ita. Allah ka tsare mu daga sharrinta da sharrin duk wani da yake tare da ita. Allah ka zauna da ƙasashen mu lafiya. Allah ka zauna da Nijar lafiya. Allah ka zauna da Najeriya lafiya. Allah ka ƙara mana haɗin kai da ƙaunar juna. Allah ka sa mu ƙasashen mu albarka. Allah ka ba mu incin kai na gaskiya, ku ce amin. Allah ka ba mu ikon tsira daga waɗannan 'yan mulkin mallaka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.